Daman irin wannan wa'azi ba shi da daɗi sosai, saboda duk wa'azin da yake kai za a taɓa ba wani ba, to sai ka ga abun bai yi maka daidai ba. To amma kuma ba za mu samu nasara a wajen Allah ba matuƙar ba mu gyara alaƙar mu da Allah ba tabaraka wa ta'ala. Zan yi magana akan menene amana, menene muhimmancin amana, kuma menene haɗarin cin amana, menene makoma na cin amana, da kuma misalai na waɗanda suka ci amana a duniya yadda suka ƙare. Fata na Allah ya sanya mu cikin masu kulawa da amana. Zan fara da aya guda ɗaya a cikin Suratul Nisa'i, aya ta 58, da Allah yake cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Kuma afwan, wannan ayar ba ita ce cikin Suratul Nisa'i ba wadda nake nema. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, ita nake so in ce. Wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Ita ce ayatu Suratul Nisa, aya ta 58. Dukansu ayoyi guda biyu ina buƙatar su. Ta farko, Allah tabaraka ta'ala ya ce Allah yana umartan ku ku bayar da amana ga ma'abota amana, an tu'addul amanati ila ahliha. Idan za ku yi hukunci a tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Menene adalci? Shine ka ajiye abu inda yake. Adalci, ka ajiye kowane abu a inda yake. Ku fahimci ma'anar adalci. Lallai Allah yana muku wa'azi, madalla da wa'azin da Allah yake muku, kuma Allah ya kasance mai ji ne ko mai gani. Yanzu adalci shine hular wannan shehin malamin nawa. Adalci a lugha shine ya ajiye ta aka. Duk lokacin da malam ya cire wannan hular ya ɗora ta a hannu, aka yana yawo da ita a gari a haka, hularsa a hannu, to ya yi zalunci. Wannan shine wato ma'anar zalunci a lugha, shine ka canja abu daga inda i dace a ajiye shi, ka sa shi inda bai dace ba. Yanzu wannan agogo ne a hannuna, sai na cire wannan agogon sai na ɗaura shi a kunne. Wurinsa ne? Ba wurinsa ba ne. To a luga ta Larabci sai a ce na yi zalunci, ban yi adalci ba. Don me? Na ajiye abu a inda ya kamata a ajiye shi ba. Daka idan an ce adalci, kowane abu ka ajiye shi a inda ya dace. Takalmi ka ajiye shi inda aka ajiye don takalmi. Bakinka adalci, ka sa masa abin da ake sa masa. Idan ka ɗauko wani abin da ba shi ake sawa a baki ba sai ka sa shi a baki, to baka yi adalci ba. Kenan zalunci shine canjawa wani abu muhalli, canjawa wani abu wuri, ka ajiye shi inda bai dace ba, shine zalunci. Wannan ta'arifin zai min amfani nan gaba cikin maganganun da zan yi, shi yasa na bata muku lokaci wajen yi muku ta'arifin zalunci da adalci. To sai mu dawo kan amana. Allah ya daɗa faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Lalle mun bujiro da amana ga sammai da ƙasai, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, har ta bakwai. Allah ya ce ga amana ki ɗauka. Ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Allah ya ce ga amana ki ɗauka. Duwatsun duniya gaba ɗaya, ba na Kamaru kaɗai ba, ba na Najeriya kaɗai ba, ba na Chadi ba, na duk duniya. Allah ya ce ga amana ki ɗauka. Fa abaina an yahmilnaha. Da sammai da ƙasai da duwatsu suka kasa ɗaukan amanan nan, suka kasa riƙe amanan nan. Amma ɗan adam ya dunguma, kai kai kai, kawai ya ce ni zan ɗauka, zan iya. Wa hamalaha al-insanu, in ji Allah, innahu kana Zaluman jahula. Lalle dan adam ya kasance mai yawan zalunci, mai kuma ainihin wato jahilci. Ga zalunci ga jahilci, sifar dan adam ne, ya zalunci kanshi kuma yana cikin jahilci. Don haka cin amana zalunci ne, cin amana jahilci. Abinda sama ta gagara ɗauka, abinda ƙasai duka suka gagara ɗauka duka, amma ɗan adam ya ɗauka ya ce shi zai yi. Kuma yanzu kai ka iya bada amana? Ka iya? Baka iya ba. To wai mene amana? Amana masdar ne, kalma ce ta larabci daga amina ya'manu amanatan, suka ce sara aminan. Amina ya'manu amanatan sara aminan, ya zama amin. Shine ake cewa wani amin. Asalin kalmar daga alifun ko hamza mimun nun, amana, wanda yake nuni akan sukunil qalb. In an ce amana ko amnu, kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya. Kakan ce na amincewa wani, ma'ana zuciyarka ta kwanta da shi. Na aminta da wance, ma'ana zuciyata ta kwanta da ita. Ibnu Manzur malamin lugha ne, yana da kamusi, ya ce abin da ake nufi da amana shine ziddul khiyana, kishiyar ha'inci. Wani maha'inci ne, ana nufin wani bai da amana. Wani mai amana ne, ana nufin baya ha'inci. Ai ka san ha'inci ko? To duk wanda yake yana ha'inci to maciyin amana kenan. Duk wanda kuma baya ha'inci to wannan yana da riƙon amana kenan. Ibnul Asir yake cewa ana cewa al'amanatu a larabci, al'amanatu wannan jam'i ne na amin, shine alhafiz, mai kiyayewa magana, mai kiyayewa amana, wanda in an bashi baya cinta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu mu bayar da amana idan an ba mu ita. Umarnin Allah ne, dokan Allah ne, idan an baka amana ka bayar da ita. Zan yi bayanin misalin amanoni da aka dora mana. Ibn Kasir ya ce amara Allah azza wa jalla bi ada'iha, faman lam yaf'al dhalika fi dunya ukhidha minhu dhalika yawm al-qiyamah. Allah ya yi umarni da a bayar da amana, Allah ya yi umarni da a sauke amana. Duk wanda bai yi wannan ba a duniya, wallahi a lahira sai an ɗiba a cikin ladansa an biya amanar da ya ci. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tu'addunna al-huquqa ila ahliha hatta yuqtasa lish-shati al-jamma min al-qarna. Wallahi ku bayar da hakki. To na fara shiga. Wallahi ku bayar da hakki shine amana. Duk wanda ya san akwai hakkin wani akan shi, ya ɗauka ya mayar da wannan hakkin. Ranar kiyama ba sani ba sabo, wallahi sai Allah ya kawo akuya mai ƙaho da ta doki akuya mara ƙaho, rago da ya doki tinkiya, taure da ya bugi akuya, saboda kawai yana da ƙaho wancan bai da ƙaho. Ba a ta da kiyama sai Allah ya haɗa dabbobi, duk wacce ta cuci wata Allah zai ce kurama. Kana tsammanin in ka cuci wani kai ka sha? Kana tsammanin in ka riƙe wani hakkin wani a nan duniya saboda kana da mulki, kana da sarauta, kana da kuɗi, kana da ƙarfi, kana da dama, kana da wayo, ka ci hakkin wani, billahi azimu sai ka biya ran tashi alkiyama. Ko a biya da sallarka, da azuminka, da zakkarka, da sadakarka, da zuwa masallacinka da wuri, da ƙiyamun lailinka, a biya da wannan, ko kuma ka ci uban duka, Allah ya sa a yi ta dukanka a cikin wuta. Allah kare mu. Kenan abin da ake nufi da amana, hakki. Hakkin matarka amana, hakkin 'ya'yanka amana, hakkin babanka amana, hakkin maƙocinka amana, hakkin abokin kasuwancinka amana, hakkin mamun da kake limanta a masallaci amana, hakkin waɗanda suke binka a matsayinka na shugabansu amana.
Duk abin da ka san hakki ne na wani, wallahi tallahi ka ɗauka ka bayar kafin ka kwanta a kabari ka ɗaga kanka ka ganka a cikin ƙasa. Duk ranar da ka wayi gari ka mirgina ka ji ƙasa a gefenka, ka mirgina ka ji ƙasa a gefen, ka ɗaga kanka ka ga an lulluɓe ka da tukwane da azara da itatuwa, to a ranar za ka gane cewa lalle kiyama gaskiya ce. Ranar da ladanka yake da tsada kenan. Ina so in shaida muku wani abu ku gane. Babu wani wanda zai shiga aljanna da hakkin wani akan shi ba, babu shi. In ka ga ka shiga aljanna to babu hakkin kowa a kanka. Yanzu ka iya biyan hakkin matarka? Yanzu wani fa idan za a yi hisabi ko matarsa ce za a ce gashi ki sa shi a wuta ko aljanna, na rantse da Allah da yawa daga cikin matanmu wuta za su tura mu, ba za su tura mu aljanna. Saboda ba ma kyautata musu. Rayuwa ce ta bauta, rayuwa ce ta wulakanci, rayuwa ce ta jaki a ƙasa. Yanzu maƙocinka kana jin in kun je kiyama za ka yi firi da shi, lami lafiya ko rabu lafiya, ba haƙƙinsa a kanka. Wani fa malam ana faɗa saboda tsabar mugun maƙotaka, masu wutar lantarki ne su suna yanke wuta, suna yanke wuta, shi baya nan ya yi tafiya, sai aka zo aka ce maƙocinsa wannan za mu yanke wutarsa. Ka san me maƙocin ya ce? Shege ku yanke, ɗan iska baya biya, ku yanke. Ka ji ba, bayan ma ya ce su yanke sai da ya ce shege. Wannan fa maƙocinsa katanga da katanga, ba a shiri. ‘Ya'yanka ka ba su haƙƙi a matsayinka na uba? Kai ka ma san haƙƙin ‘ya'yanka a kanka? Ka je makaranta, ka zauna ka ji wa'azi, ko gadara haihuwa kawai kake kana ta bullugo da 'ya'ya kamar 'ya'yan awaki? Ka san haƙƙin 'ya'ya a kanka? Wallahi tallahi idan kana da ɗa 20, wallahi kowane guda ɗaya sai Allah ya maka hisabi tsakaninka da shi. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Ya kwanda ku imani, ku kiyaye kanku, ku kiyaye iyalanku, da matanka da 'ya'yanka su ne iyalanka, daga wata wuta wanda wannan wutan makamashinta mutane ne da duwatsu. Akwai mala'iku akan wannan wuta, jibga jibga, zabga zabga, manya manya, ba sa saba wa Allah abin da ya ce su yi. Kai ka taɓa ganin mala'ika? Kai ka san yadda mala'ika yake? Malam, mala'ika guda ɗaya malamai suna ba da labari idan Allah ya ba shi dama ya kifar da duniya fuffuke ɗaya. Kamar yanzu mala'ika Jibrilu yana da fuffuke fuffuke guda 660. Fuka-fuki, fuka-fuki, fuka-fuki guda 660. Manzo Allah ya ce kowane fuffuke ƙwaya ɗaya na mala'ika Jibrilu idan ya buɗe shi a sama ba za ka ga sama ba. Ƙwaya ɗaya idan ya yi haka to ba za ka ga qad saddal ufuq, saman nan gaba ɗaya ya rufe ta. To yana da guda 360. 600 kai ko? Da 60. Dan Allah ka duba girmansu. Idan ya zo ciccibar da duniya ko alƙarya, fuffuke ɗaya yake sawa, in ya cusa ta a ƙasa haka, in ya ɗaga sai ya kifar. Mutanen Annabi Lutu da aka kifar da su, waja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbika wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Fuffuke ɗaya ne mala'ika ya sa ya kifa, ya daga kawai ya kifar da ita. Yadda ka san mace mai toya kosai tana sa cokali ta juya kawai ta wuce wurin. To akwai ranar bayani, akwai ranar hisabi, akwai ranar lissafi. Waɗanda kake shugabanta, ka sauke amana? Ku zaɓe ni, ku zaɓe ni, ku zaɓe ni, ku zaɓe ni. Mun zaɓe ka, amma ka sauke nauyi?
Ku yi mini, ku yi mini, ku yi mini, ku yi mini, mun yi maka. Ni ne shugabanku, ni ne jagoranku, ni ne kaza. Muna son shugabanci. Amma wallahi ina gaya muku wani abu guda. Duk wanda ya zama shugaban mutane ko liman ne na masallaci, wallahi sai Allah ya tambaye shi akan wanda suke bin shi sallah. Idan ka cutar da mutum ɗaya, kaga sallah dai aikin Allah ne ko? Kaga ba a yi magana a bi liman a biya shi kuɗi ko wani abu ko? Kaga shi zai zo musulmanci. Billahi azimu idan ya shiga hakkinsu bai ba su ba, ko ya cutar da su, ko ya tsananta musu, wallahi sai Allah ya kama shi. Ballantana shugaban siyasa ko basaraki ko mai gida ko shugaban tasha ko shugaban kasuwa, wallahi ko shugaba ne a makaranta, sai Allah ya tambaye ka. Amana ba ƙaramin abu ba ne. Akwai mutanen da aka faɗa a riwaya suna daɗewa ba a gama musu hisabi ba. In an zo sai an daɗe an yi ta bincike, saboda kun san me, akwai kaya a bayansu, nauyi. Matsalar iyalinka an gama, matsalar 'ya'yanka an zo, matsalar maƙotanka, matsalar abokananka, kasuwarka, gonarka, sha'aninka, siyasarka, shugabancinka, ba wanda Allah zai bari. Limamai, malamai, akwai buƙatar ku rinka tunatar da mutane haɗarin amana da nauyinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tu'addunnal huquqa ila ahliha. Wallahi tallahi ku bayar da hakki zuwa ga masu hakkinsu. Kafin a zo ranar tashi alkiyama da Allah a gaban ku zai sa tsakanin akuya da akuya, Allah zai ce ku rama. Duk akuyar da ta dake wata, duk bijimin da ya sari wani, ya tunkuri wani, duk dabba ko zaki ko waye ya cutar da wani, kai ko kuda ne ya hau kan dan uwansa kuda ya kashe shi, a gaban ku za a ce su yi ta rama. Za ku ga dabbobi suna ramawa, sai a zo kan mutane kuma. Ka doki wani, ka wuce, ka zagi wani, ka ci mutuncin wani, ka taka wani, ka taba wani, ka yi waye, baka damu ba, ka ma manta. Ka kashe wani. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk mutumin da ya kashe wani, ranar tashi alkiyama wanda ka kashe din, ka ji amana malam, ka ji hakki na jini, wanda ka kashe zai rutsa ka a gaban Allah, ya shaƙe ka a gaban Allah, zai ce ya rabbi sal hadha lima qatalani, ya Allah ka tambayi wannan me na masa ya kashe ni. Manzo Allah wata rana sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna mana muhimmancin ku ba da amana kafin ku bar duniya. Wata rana ya zo ya ce ya jama'a, duk wanda ya san akwai hakkinsa a kaina, gani ya zo ya karɓi hakkinsa kafin a zo kiyama. Ba na so a mutu wani ya zo yana bi na bashi a tashi alkiyama. Suka yi shiru, ya ce ku zo ku karɓi hakkinku. Ka ji maza malam, yanzu kai za ka iya ka miƙe ka ce duk wanda yake da hakki a kanka ya zo? In muka rinka maka layi daga nan ba sai mun kai airport ba. Kawai sai wani ya fito ya ce gani, ya ce me na maka? Ya ce ka taɓa duka na. Ni? Ya ce eh. Ya ce to zo ka rama. Kawai sai annabi ya buɗe mai gadon bayan shi. Ya ce zo ka dake ni. Ka duba annabin Allah ya ce zo ka dake ni. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Malam ashe bai masa komai ba, ya ce wata rana ne an zo za a tafi jihadi, ka zo kana ce mutane su yi sahu su gyara sahu, sai ka zungure ni da sanda. Shi ne kawai abin da na san kamun. Ya ce to rama. Da annabi ya buɗe mai baya sai sumbanci gadon bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe so yake ya ga tambarin annabtan nan Muhammadu Rasulullah. Ya Rabbi ka ƙara mana son annabi. Ya Rabbi ka haɗa mu da manzon Allah. Ya Allah ka sanya mu cikin mabiya sunnarsa. To jama'a, idan har annabi zai zo ya ce duk wanda yake bi na hakki ya zo in biya shi, ina gani ko ga kai? Wallahi ina gaya muku, ina cikin abin da yake tayar min da hankali kuma yake damuna, yake firgita ni, nake jin tsoro idan na tuno matsala amana wallahi.
Idan na kalli iyalina, na kalli matana, na duba 'ya'yana, na ce yanzu waɗannan mutanen sai mun yi hisabi da su a kiyama. Yanzu zan iya sauke wa iyalina abin da take so? Zan iya sauke wa 'ya'yana hakkinsu? Mahaifina da yake raye, na yi masa abin da ya kamata? Ko da ya mutu me na masa? Mahaifiyata da ta mutu me na mata? Na ma biya ta hakkinta? Haƙ bayar da hakki shine amana. Abdullahi dan Umar ya ga wani mutum wata rana a gindin ɗakin Ka'aba yana dawafi, yana goye da wata tsohuwa. Goyon ta yake yi, goyo yadda yaro, yadda uwa take goyon ɗa. Ya gama yana dawafi yana gajiya yana ajiye ta, yana dawafi yana gajiya yana ajiye ta. Sai da ya gama sai je gurin ɗan Umar sai ce da shi, wannan mahaifiyata ce, a gadon bayana take dawafi, take sa'ayi, da kan da ita muke zuwa Safa da Marwa, da ita muke zuwa Arfa. Ba ta da ƙafa, tsohuwa ce. In za ta yi fitsari a gadon bayana take, sai in juya haka ta yi fitsari ta ɓata min jiki, in sa mata ruwa ta wanke. In za ta yi bayan gida ma haka, sai dai in karkatar da ita haka ta yi, in sa mata ruwa ta wanke. Ni dai ina ganin kamar na sauke mata haƙƙi. Ya ce wallahi wallahi baka sauke mata haƙƙi ba, ko farce. Ka san farce, yankan farce ko? Ya ce ba uwarka bace? Ya ce uwarsa. Ya ce wallahi ko farce, iya girman farce, wallahi baka biya haƙƙin uwa ba. Amma abin tausayi yau, matanmu da muke aura sun fi iyayenmu jin daɗi a wajenmu. Matarka ta fi morewa akan uwarka. A tamfar da kake sayo matarka ya fi na uwarka. Gidan da ka gina wa matarka ya fi na mahaifiyarka. Ka kwana a cikin AC da sanyi, ka ci abinci, ka karya kashin da ka ga dama. Uwarka tana daji, tana zaman wahala, tana cikin talauci, tana cikin yunwa. Tsohuwarka a tamfar da za ta saka ta je gidan biki ko unguwa ba ta da shi, amma matarka tana da akwatuna, akwatuna, akwatuna. Ka manta da uwarka. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka nutsu, shi ma amana ne, shi ma hakki ne, sai ka bayar. Ibn Kasir rahimahullah a cikin tafsirinsa yana cewa Allah ne ya gaya wa Adam, inni qad aradtu al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali falam yutiqnaha. Allah yake magana da Annabi Adam ya ce ni na bijirarwa da sammai da ƙasai, na bijirar musu sammai da ƙasai, na bijirar musu amana, ba su iya ɗaukan amanan nan ba. Fa hal anta akhidun bima fiha ya Adam? Ya Annabi Adam, Allah yake gaya masa jalla wa ala, za ka iya ɗaukan wannan amana? Babanmu ne ake gaya masa malam. Qala ya rabbi wa ma fiha? Annabi Adam ya ce ya Ubangiji, me yake cikin amana? Ya ce to bari in maka bayanin amana ya kai Adam. In ahsanta juzita. Amana ita ce idan ka kyautata a rayuwar duniya to za a yi maka sakayya mai kyau. Wa in asa'ta uqibta. Idan ku ka munanta mu'amala, ka tauye haƙƙi, wallahi sai an maka hukuma. Annabi Adam ya ce ba ni zan ɗebe ta. Ya karɓa, ba wani dogon taliki. Fa akhadha Adamu fatahammalaha. Ibn Kasir ya ce fa dhalika qawluhu wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, mutanen Yawunde. Ya ayyuhal ladina amanu, ya masu imani, ya wanda suka gaskata Allah. Kana ciki bismillah, baka ciki ka ba da wuri. La takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kar ku ha'inci Allah. Yanzu ba na gaya maka ha'inci shine cin amana ba. Kar ku ha'inci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kar ku ha'inci amanar da aka baku, amanar shugabanci, amanar iyali, amanar 'ya'ya, amanar kasuwa, shago, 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 business, kasuwanci, kuɗi, kuɗi, kuɗi da aka tara aka baka, aka ce kai ne yaron shago, ku je ku yi kasuwa ko ku haɗa ƙarfi da kai da wani ku yi harkar mu'amalar kuɗi. Wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Allah ya ce ku zo ku ci amanar ku kuna sani, kar ku yi wannan inda ku masu imani ne. Malam, yau idan kana da kuɗi, kana so za ka yi kasuwanci da wani, za ka daɗe kana neman waye mai amana da kake ga za ka iya bashi kuɗinka ku juya da shi, zai riƙe gaskiya. Ban sani ba dai a yawun da watakila nan ba matsala. Ɗazun nan wani ɗan uwa muna magana da shi yake gaya mu, ya ce wallahi malam, ina da ƙaton shago sabo a kasuwa. Ya faɗi wata kasuwa a tsakiyar kasuwa. Ya ce ya fi shekara 2 a rufe, na rasa waye mai amanar da zan zuba kuɗina in bashi ya zauna mu ci arziki tare da shi, na rasa. Duk yaron da ka ɗauko shi ka saka shi a shago ka ce gashi, sai wanda Allah ya kuɓutar. In Allah ya sa da in ya daɗe da yawa shekara ɗaya kawai abin da zai fara, yau shi ɗan banza ne zai zauna yana tara maka kuɗi, shi ma zai ci rabansa. Shi sa ba ma samun arziki, gaggawa ce da mu. Duk wanda ya shiga shago so yake sai ya zama kaman Alhaji a shekara ɗaya. Alhaji ya yi faci, Alhaji ya yi dako, Alhaji ya yi noman kuɗi, Alhaji ya yi tsince-tsincen bola, Alhaji ya yi aikin ƙarfi, Alhaji ya yi kiwo, Alhaji ya yi wahala, Alhaji ya shekara kaza yana tara kuɗi. Kai da yake ɗan banza ne kai, shekara ɗaya kana ganin za ka samu kuɗi? Ko na haram ɗin ne kana ga za ka tara ta a shekara ɗaya? To abin da yake damun mu kenan a yau. Kwanan nan wani bawan Allah yake gaya mu, ya ce malam, na zuba miliyoyin kuɗi, na ɗauko ƴan uwana, dangina na kusa da su. Ku yi haƙuri ku ji wannan karatun, musamman matasa nake gayawa. Ya ce na zuba kuɗina, na saka yara a shagon nan. Ya ce malam, idan aka zo aka yi lissafi sai in tarar da miliyan kaza sun salwanta, a buga lissafi kuɗi a neme su a rasa. Ya ce ba komai, na yadda da ƙaddara, wallan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Yace malam, sai in daɗa ɗebo wasu miliyoyi daga waje, sai in daɗa zubawa. Idan shekara ta zo sai a sake lissafi, sai in ga sun daɗa sulluɓewa sun tafi. Ba komai, yan uwana ne, dangina ne, na san ba za su cuce ni ba, matsala ce ta kasuwa. Yace na jera shekaru na ga cewa ina ta zuba kuɗina suna tafiya. A cikin yaran nan na shirya, na sayi wani fili mai tsada. Na ce tun da yarana ne na kasuwa, bari in ba su, in ba wa wani fili, in ba wa wani fili, saboda ya fara ginawa ya samu gidan zaman shi. Ya ce ina ƙoƙarin zan ba shi filin nan malam, wuf, kawai sai wani abu ya faru. Sai wani ya zo yake ce min, Alhaji, zo mu je ka ga ikon Allah. Muka je, ya ce ya nuna mu wata unguwa mai tsada, wani katafaren gida na katari na a zo a gani. Ya ce ka san gidan waye wannan? Ya ce a'a. Ya ce to gidan yaronka ne na kasuwa, ya yi ƙarfi. Ya ce wane? Ya ce wallahi tallahi gidansa ne. Kar ka ga yana zuwa kasuwa da tsumma a jikinsa, makiri kenan, matsiyaci kenan. Wa makaru makara wa makarna makara. Wanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Yace wane? Yace wane? Ce wallahi gidan shi ne. Da ya bincika kuma sai tabbatar gidan shi ne. Ashe kaga kuɗin da ake lissafi a kasuwa sun sirare, shi yake kwashe su. Malam, cin amana ya yi yawa. Akwai mutumin da na sani, wallahi tsabar cin amana ya kashe shi, ya kai shi kabari. Ni na masa sallah. Babban mutum ne, attajiri. Suka gigita shi, suka karya shi a kasuwarsa. Ka san shi dan kasuwa malam, jarinsa daga Allah sai annabi sai jarinsa. In dai dan kasuwa ne, daga Allah sai annabi sai jarinsa. Duk abin da zai taba masa kasuwarsa ba zai fa yadda da shi ba. Suka yashe shi, suka kwashe shi, suka sa'a ya manzan Allah, yaushe za ta tashi alkiyama?
Ina jin wannan bawan Allah gari ya masa zafi. Kawai abin da yake tunani a yi bayanin ma tashin alƙiyama, kowa ma ya san inda zai shiga wai. Yaushe ne ne kiyama? Kai da ko labarin mutuwa ba ka so. Shi ka ji ce kiyamar ma ba ma fa mutuwa ba. A yaushe za a hura ƙaho kowa ma ya san inda za shi. Haka ya tambaya annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shiru bai kula shi ba. Saboda babbar magana ya faɗa. Manzo Allah ya ci gaba da zance. Kamar bai ji abin da ya faɗa ba, alhali kuma ya ji abin da ya faɗa. Fakariha ma qala, annabi ya ki abin da ya faɗa ɗin ne, tambayar ce annabi baya so. Wasu daga cikin sahabbai suka ce kai bai ji ba. Wasu cikin sahabbai suka ce kai ya ji. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama zai tashi, sai ya kira sai ya ce aina urahu sa'ilu an sa'a, ina wanda na gani ɗazu, ina wanda nake gani ɗazu yana tambaya akan tashin alkiyama. Ya ce ha ana ya Rasulallah, ya ce gani ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai annabi ya ce to ba tashin kiyama zan gaya maka rana ba, amma ga alama in ka ga wannan abin ya faru a duniya to kawai ka shirya ka haɗa kayanka, an kusata da iqama kiyama, an kusata da iqamar kiyama. Idza duyi'atil amana fantazir as-sa'a. Duk lokacin da kaga mutane, ha, duk lokacin da kaga al'umma, ha, ko mata a gida ko yara ko a kasuwa ko shugabanni da suke shugabantar mutane sun tozarta amana, sun ci amana, to kawai fantazir sa'a, ka jira tashin kiyama ta kusa saura iris. Bawan Allah ne ya ci gaba da tambaya, ya ce wa kaifa ida'atuha, yaya ake tozartar da amana, ta yaya? Ya ce idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Duk lokacin da aka danganta wani abu zuwa ga wanda bai cancanta ba, ba na gaya muku da zalunci ba, ka ajiye abin da ba a nan yake ba. Lokacin da aka ɗauki wani abu aka ba wanda bai cancance shi ba kuma mutane suka goyi bayan haka, to kiyama ta kusa. Kamar yadda yanzu yanzu yana kana gani, sai a ɗauki jahili sai a miƙa masu ilimi a hannun shi. Kana ji kana gani jahili wallahi ta sarrafa ka, kuma ba yanda za ka yi, kuma mutane sun yarda da shi, shi ɗin shine a gaba da kai. Ko wanda bai cancanta shugabance ka ba shine zai zama shugabanka. Idan ka ga irin wannan tana faruwa, fantaziri sa'a, ka saurari tashin alƙiyama. Hadisin Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addil amanata ila man itamanak wala takhun man khanak. Ka bayar da amana ga wanda ya baka amana. Na baka amanar zance, riƙe kar ka gaya wani. Wala takhun man khanak, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Idan wani ya ci amanar ka, kar ka rama kai ma ka ci amanarsa, kar ka yaka, ba daidai ba ne, ba a rama laifi da laifi. Duk wanda ya baka amanar zance, ka riƙe zancen. Ya baka amanar yarsa, yanzu ka ɗauka aure amana ne. Haka za ka ga 'yar mutane a titi, ba dangin iya ba na baba, ballantana na kaka kam. Haka kurin za ka ga yarinya ka fara binta, ka mata magana tun ba ta kula ka har ta dawo tana kula ka. Ka tura iyayenta a musu magana, kawai sai ka ce kana son ta, kana son ta, kana nufin a baka. Bayarwa fa ake, a ce an ba wa mutum, an aura wa mutum. Ka karɓe ta, ta baro gidan ubanta, ta baro abincin da take ci mai kyau, ta zo gidanka ba lallai ta samu irin wanda take ci ba, ta baro gidansu mai kyau, ba lallai ta samu ɗaki mai kyau irin wanda ubanta ya bata a gidansu ba. Ta baro danginta, ta baro uwarta, ta baro ubanta, ta baro kaza, ta baro kaza, ta baro kaza. Ka zo ka aure ta, kuma ka zo ka ci amana. Ya za ka gama lafiya? Wallahi ba za ka gama lafiya ba. Ha'inci, barin mata da yunwa, ka cika ƙoshi dab gidanka yunwa, ai ka zama mara kirki, ka zama butulu, ka zama maciyin amana. Ka ci ka ƙoshi a waje, ka bar gidanka da yunwa. Sutura ba ka yi wa matarka, kayanka sun cika durowarka, sun cika durowarka, sun cika durowarka. Amma abin mamaki, matarka ba ta da kayan zuwa unguwa. Kana wanka, ka keta shadda, ka fesa turare, matarka idan za ta je unguwa sai ta nemi aron atamfa.
Maka abinci da safe, ta maka da rana, ta maka da daddare. Idan ta yi laifi ɗaya sai ka ɗora mata ashar, ka zage ta, ka zage ubanta, ka zage uwar ma da ta yi naƙuda ta haife ta. Wasu kan daga cikinku har duka suke, duka. Mutum ya ajiye 'yar mutane ya mata shegen duka da rana, da daddare kuma ya zo ya lallabe ta ya kwanta da ita, saboda azzalumi ne kai. Arun alaik, aibun alaik, abun kunya, tozarta a gare ka, aibu a gare ka. To akan matanmu kawai idan aka bar mu dangane da sauke amana, wallahi ba lalle mutum ya kai labari ba. Jama'a, ba wai girin girin ba in ji Bahaushe ta yi mai, ba fa yin auren ba, aure nauyi ne. Duk wanda ya gayyato wata ya kawo ta gida, ka sani cinta da shanta da wurin zamanta da lafiyarta da larurarta, ɓacin ranta da damuwarta da komai yana gadon bayanka. Duk abin da ka zo kai mata ba akan shari'a ba, ka tara wa kanka masifa, ka tara wa kanka bala'i. Ba zai taɓa yiwuwa ba ne ka zo ka shiga aljanna ka wuce haka kawai ba a tambaye ka akan matarka ba, ba zai yiwu ba. Kar ka ɓata wa kanka lokaci. Da ka tina me kake wa iyalinka. Na yadda ba su da kirki, wasu matan suna da ɗabi'u marasa kyau. Da a bi ka bashi a kiyama gwanda ka bi wani bashi. Anas ɗan Malik yake cewa manzon Allah yana cewa awwal ma tafqiduna min dinikumul amana. Abu na farko da za ku fara rasawa a addinin ku ya ku bayin Allah a wannan duniya, al'amana. Amana ita ce za ta fara ballewa ta tafi. Za ga mutane suna sallah a masallaci ba su da amana. Suna azumin Ramadana amma ba su da amana. Suna zuwa wajen wa'azi amma ba su da amana. Suna zuwa jana'iza amma ba su da amana. Awwalu ma tafqiduna min dinikum al-amana. Abu na farko da zai fara sullube muku ya kubuce ya gudu ku neme shi ku rasa shine al-amana. Wa akhiruhu as-salah. Abu na ƙarshe da za ku rasa a rayuwarku shine da an rasa amana ta tafi, to sai kuma a zo a daina sallah. Sallah akwai wanda za su zo kafin su mutu sai sun bar yin sallah. Ga ta nan hanya an ɗauko kuna gani? Ƙwarai kuwa, da zarar mutum ya wayi gari baya kulawa da amana, to ka jira za ka ga ya daina sallah kuma insha Allah. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ha, yanzu malam samarinmu guda nawa ne ba sa sallah? Guda nawa ne? Wani fa kawai suna ne musulmi. Ko a yau ɗin nan jiya Kirsimeti, yau ma ana bikin Kirsimeti. Akwai yaranmu da sun yi wanka, sun yi kwalliya, sun tafi da su ake bikin Kirsimeti. Sun yi mummunan aski, sun saka janjami, sun yi zanzaro, sun shiga gari, kuma wai su musulmi ne. Wa yake magana sallah? A je a bi mata, a bi 'yan mata, a rungumi 'yan mata, a ɗau hoto, wani ma har a tsotson yake tsotsa. Ya je ya sha ya bugu ya dawo gida. Kuma a gefen gidansu akwai masallaci, ladan yana ta ihu da asuba, Allahu Akbar, yana kiran sallah, ga wani a gefensa baya sallah. Wallahi da yawa cikin matasanmu ba sa sallah. Malam, matasanmu fa da yawa fa ƙwallo ta fi musu sallah, ƙwallo. Ladan zai gama ihunsa, wallahi suna kallon ƙwallo ko suna buga ƙwallo. Akwai shekarar da wata rana na yi wata tafiya, na dawo cikin dare ƙarfe 3, duk masallatai na musulmi ana sallar tahajjud, ana ta karatu. Wallahi akwai yaran da muka gani me suke yi? Kallon fim suke yi. Iyayensu suna masallaci suna sallah suna addu'a, su kuma suna kallon fim. Wasu kuma da zo wuce na gansu bol suka raba. Daren Lailatul Qadri yara sun raba bol a bakin titi, daren Lailatul Qadri. A yayin da a yau ranar Kirsimeti akwai waɗanda suna musulmi sun je da su aka bikin Kirsimeti. Aina islam? Wannan amanar da Allah ya baku ta musulunci sai ya tambaye ku. Kuma addini ba ƙarya ba ne, kuma addini ba wasa ba ne. Da haka duk lokacin da mutum ya zama bai da amana, to za ga sallah tana masa wahala. Daga baya zai zo ya rinka denawa sallar, ka ga wata ran yayi a jam'i, wata ran bai zai yi ba, wata ran yayi shi kaɗai, wata ran yayi da mutane, wata ran kuma ya ƙi yin shi kaɗai ɗin, wata ran ya tsallake. Kwanan nan wata mata take ce min, ni fa malam na gaji. Na ce me ya faru? Ta ce wallahi mai gidana baya sallah malam. Na ce yana tsallake ko baya? Ta ce kwata-kwata baya yi. Ta ce na yi, na yi, na yi. In na matsanta sai ce ke kin taɓa ga an haɗa mutum biyu a kabari? Ta ce a'a. Ya ce to kabarinki daban, kabarina daban.
Ki dai ba za ki yi sallah ba, ki je ki, ba zan yi ba. In kuma dole za ki sani, kin sani. Haka ya gaya wa matarsa. Wata kuma ta mun fatawa take cewa, malam, kuna ci cewa a rinka karatun Qur'ani, a rinka ibada, a rinka kala ala kaza. Ta ce tun da nake, billahi azimu, mai gidana ban taɓa ga ya buɗe Qur'ani izu 60 yana karantawa ba, yau shekaran wajen 15 bai taɓa yi ba. Babu Qur'ani a gidanku? Ta ce wallahi babu. Musulmi ne. Malam, wani fa malam da zaka je kabarinsa, in ka ji irin yadda ake masa duka, wallahi tallahi sai ka ƙara gudu. Akwai mutanen da ba su da kirki, ba su da kirki. Wani kawai jira yake ka bashi amana ya cinye ta. In dai ka bashi sai ya cinye. Wani ne aka ce wai wani ɗan kasuwa yake gaya mu, ya ce ya ga wani yana yawo a bakin kasuwa na, ina wanda zai bani kuɗin sai karɓa a lahira. Wallahi tallahi. Na ce eh, wallahi ina wanda zai ba mu ya karɓa a lahira? Ba ka yadda a lahira za ka bayar ba, za a baka baka bani sai a lahira zan biya ka. Ka san wannan me yake nunawa? Ba kiyama, ƙarya ne shi a wajensa, babu alkiyama. Wallahi bai yadda ba, bai yadda ba. Abu na gaba, ya koyan uwana, gaba ta gaba a cikin magana ta shine dangane da ma'aikata ko na gwamnati, ma'aikata ko na kamfani, ma'aikata ko na kasuwa, ma'aikata ko na masallaci, ma'aikata ko na kaza. In dai mutum yana aiki a ƙarƙashin wani, duk wanda ya san yana aiki ƙarƙashin wani, to ya ƙoƙari ya aljiddu wal ijtihad, ya iya ƙoƙari ya sauke nauyin da aka ɗora masa bi ikhlasin, ya yi abun iya daidai gwargwado da ikhlasi. Kuma idan ya yi, Allah zai ba shi lada a duniya da lahira, kuma Allah bai zai kama shi cikin maci amana ba. Galibin mu ma'aikata ne, ko dai malamin makaranta, ko ma'aikacin gwamnati, ko ma'aikacin ofishi, ko yaron wani a kasuwa, ko ma'aikacin wani kamfani. Yawancin mu haka muke, sai dai kaɗan daga cikin waɗanda su ne iyayen gida, su ne suke da ma'aikata, baya aiki ƙarƙashin kowa. To duk wanda baya son dogon lissafi da hisabi a gaban Allah yawmul qiyamati, to yi ƙoƙari ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na yin aikin da aka ajiye masa ana biyan sa albashin nan. Ya je fa yayi aikin nan, in bai yi ba fa Allah zai kama shi. Duk wanda ya ci hakkin wani ba zai tsallaka ya shiga aljanna ba sai ya biya wannan hakkin. Kar ka ci amana, kar ka yi rubda ciki, kar ka yi kwana da hakkin wani, kuma kada a haɗa kai da kai a ci haram. Manzon Allah yana faɗa a cikin hadisi, kullu lahmin nabata bil harami fannaru aula bihi. Duk tsoka da ta ginu da haram, ka ji da kyau, duk wanda ya ci haram, ya gina jiki, ya yi ƙiba, ya ci haram, ya gina gida, ya ci haram, ya hau mota, ya ci haram, ya auri jar mata, ya ci haram, ya yi kaza, ya ci haram, ya yi kaza, fannaru aula bihi. Wutar jahannama ita tafi cancantar ta cinye wannan tsokar. Gidan aljanna ba a shiganta da tsokar haram. Wata rana wani bawan Allah an je yaƙi, aka harbo kibiya sai ta same shi, pap, ya faɗi ya mutu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka ce hani Allahu bil janna, suka ce wannan bawan Allah ya more, dan aljanna ne shi. Annabi ya ce kalla. Ka san me kalla? Sai na fassara maka. A'a, ba dan aljanna ba ne. Ka san me yasa suka faɗi haka? Shi yake kula da dabbar Annabi, a gidan Annabi yake sallallahu alaihi wa sallama, kuma gashi sahabi ne. Kaga ai bai da matsala. Sai Annabi ya ce a'a, ya ce na gan shi a cikin wuta saboda dalilin wata riga da ya ɗauke ta da aka je yaƙi, lam tusibhal maqasimu.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Wata riga ne ta ganima ba a raba ba, ba a zo raba ba, sai ya ɗauke ta, ya ɓoye ta, ya ga ta masa kyau ya ɗauke ta. Annabi ya ce ta dalilin wannan rigar dole sai an biya wannan rigar ya shiga aljanna. Ina waɗanda suke hawa kan kujerun mulki, siyasa ko na gwamnati ko soja ko ɗan sanda ko jami'i, a buɗe maka lalitar gwamnati, kai ta ɗiban kuɗi kana gina gidaje, kai ta ɗiban kuɗi kana canja motoci, kai ta ɗiban kuɗaɗe kana kaiwa ƙasashen waje, kai ta ɗiban kuɗi kana yawo a duniya. Talakawa suna mutuwa ba su da magani a asibiti, ka ɗebe kuɗinsu ka kai ƙasar Turawa. Talakawa suna mutuwa a titi ba su da hanya mai kyau, kai ka kwashe ka tafi da su saboda ka samu dama. Duk wanda ya ci taran wani kwabon wani, wallahi sai ya biya. Ka ci da yawa ko ka ci kaɗan. Annususu shar'iyya, nassoshi na shari'a sun zo masu tarin yawa da suke nuni akan duk wanda ya sauke nauyin da aka ɗora masa wajen aikinsa yana da lada, kuma Allah zai ba shi lada. Don haka ku yi ƙoƙari idan za ku ɗauki ma'aikata ku nemi masu amana. Malamin makaranta ne zai koyar maka da 'ya'ya, ɗauki mai amana. Ma'aikaci ne a gona, ɗauki mai amana. Shagon ɗinki za ka buɗe, ɗauki mai amana. Sto za ka buɗe masa, ɗauki mai amana. Kaza kaza za ka yi da shi harkar arziki, nemi mai amana. To yau kuma waɗannan masu amanan su ne suke da wahala ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu labarin kissar ɗaya daga cikin wato wasu 'yan mata guda biyu, 'ya'yan wani bawan Allah, wani dattijo a Madiyana. Wasu sun ce 'ya'yan Annabi Shu'aib ne, wasu kuma sun ce a'a, 'ya'yan wani bawan Allah ne. Abin da ya faru, sun fita, 'yan mata ne matasa, suka fita neman ruwa. Ana wahalar ruwa a lokacin, sai da suka yi tafiya da tulu-tulu wanda suke ɗauka a ka. Kaga yarinya budurwa ta ɗauki bokiti ko tulu za ta je ta nemi ruwa. Suka je za su ɗebi ruwa, suka je suka tarar da mutane maza a wurin. Suka ga sun samu tarbiyyar da su ba za su iya shiga cikin maza su ɗebi ruwa ba. Suka koma gefe. Can sai Annabi Musa ya gano su. A lokacin Annabi Musa ne ya gano su, ya ga yara ne 'yan mata da abun ɗiban ruwa, amma sun koma gefe, mutane suna ta ɗiban ruwa a rijiya a can Madiyana. Wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Sai Annabi Musa ya je gurin su ya ce, qala ma khatbukuma, me kuke nema, me kawo ku nan? Qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Suka ce ba za mu ɗebi ruwan nan ba sai waɗannan mutane masu ɗiban ruwa a gindin rijiya, makiyaya, karabka, matafiya sun gama ɗiba, dan mu mata ne, in sun gama ɗiba sai mu zo mu ɗiba mu tafi. Babanmu wani tsoho ne dattijo, ba zai iya fitowa ya ɗebi ruwa ba, don haka shine muka taho mu ɗebi ruwa mu kai gida. Malam, idan wannan yana nuna wani abu, yana da kyau ‘ya'yanmu ‘yan mata su rinƙa yin hidima wa iyayensu. Ba wai ka zo ka haifi yarinya budurwa a gida, ta girma, ta balaga, ta kai munzalin aure, har ana zuwa ana neman ta, amma ba ta muku komai a gida. Wai yanzu wai gata ne wai mutum ya ajiye 'ya'yansa ba sa shara, ba sa wanke-wanke, ba sa goge-goge. Uwa ta yini a kicin, tana da 'yarta budurwa, ita ce dafa abinci da safe, ita ce da rana, ita ce da daddare, ita ce, ita ce. Ga 'yarta budurwa nan ba ta yi sai chatting da waya kawai. Sai an gama abinci kuma a je a ɗauko mata. Akwai yadda wallahi uwar take kawo mata abinci. Rasul adab, wannan mummunan ladabi ne. Duk wanda yake da 'ya yarinya budurwa a gida ko yaro, ka bautar da su su yi maka aiki a matsayinka na uba kafin su sullube maka. Idan yarinya ce budurwa, in baka sa ta ta maka hidima ba, za ta je gidan wani ƙato ta yi masa yi. Ƙwarai, yarinya ka ba ta goge maka takalminka, yarinya ka ba ta iya kaɗe maka riganka.
Yarinya ka ba ta iya goge maka motanka. Yari ba sai ka ajiye yarinya ka turka ta kamar yadda ka turka bujimi. To ai gwanda bujimi ma in ka turka shi, in ya ƙoshi zaka kai shi kasuwa ka sayar ka samu kuɗi, ko ka yanka ka ci kayanka ka more. Amma za ka ajiye yarka mace tana zaune a gida, malam, ba ta taimaki uwarta ba. Uwarta wahala, abinci da safe, abinci da rana. Ita kuma wannan yarinyar budurwa ne tana kwance kawai. Sai daga baya ta zo ce ma ga wani ƙato ta kawo maka shi, wai aurenta zai. Ka kashe mata maƙudan kuɗi, ka ƙare rayuwarka kana tara mata abin da za ka aurar da ita, ka kai ta gidan wani ta je ta masa hidima, ta maka aiki, kai kuma bata maka ba. In ta je za ta ba shi abinci sai ta durƙusa. Ya ce, "'Yar iska wannan, tashi ki bani guri." Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba wallahi. Duk wanda bai share masallaci ba ya yi share kasuwa ai. Haka muke yi, aibu ne. Da ku sa 'ya'yanku su muku hidima, su muku aiki. Wannan idan mun ɗauka 'ya'yan gidan Annabi Shu'aibu ne, 'ya'yan annabi ga sunan sun fito suna ɗiban ruwa. Amma yanzu yarinyar ka budurwa sai dai chatting, ta kwana tana buga waya, amma ba ta taimakon uwarta. Yaro a gidanka kana da mota, ɗanka ya girma ba zai iya ɗiban ruwa ya wanke maka motarka ba. Takalminka ɗanka ba ya iya goge maka. Ballantana magana zuwa gona kam ka isa. Amma kai za ka bashi na safe, ka bashi na rana, ka bashi na dare. Idan ya zo ya faɗi ba lafiya, kai za ka kai shi asibiti, amma shi kuma baya maka wata hidima. Ba daidai ba ne. Da haka muna kira musamman ga 'yan mata waɗanda suke cikin gidajensu, ku taimaki iyayenku. Ga waɗannan 'yan mata guda biyu, Ƙur'ani ne ya ba da labari. Suka ce wa abuna shaikhun kabir, babanmu dattijo ne mai shekaru da yawa. Annabi Musa ya ce, ku bani abin ɗiban ruwan in je in ɗiba muku. Fasaka lahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya karɓi abin ɗiban ruwan nasa, ya je ya shiga cikin maza. Annabi ne yana da ƙarfi, ya kutsa, ya sa guga, ya ɗebo ruwa ya cika musu, ya ɗauko tulun ya bata, ya ce ke ga naki. Ya ɗauki wannan tulu ya ce ke ma ga naki. Ya koma gindin bishiya yana gajiya, ya gaji, ya yi aikin fi sabilillahi. Ya ce, ya Ubangiji, ni mabuƙaci ne dangane da abin da ka saukar na alheri. Kawai yana gaya wa Allah cewa ina fa cikin buƙata, ka taimaka mu. A lokacin bai yi aure ba. Ashe addu'ar Annabi Musa Allah ya karɓa, za a bashi ɗaya daga cikin waɗannan yara 'yan mata. Eh, dole kai kabbara ai. Kaga duk ran da kaga wata yarinya tana buƙata, taimake ta, watakila matarka ne wallahi. Sa hannu ka agaza mata. Ba mamaki ta je gida ta ce, kai, na ga wani yaro ya burge ni, na ga wani yaro mai mutunci baba, ya ɗauki hankali na. Kuma ya ce waye ne? Ce kai, ai wane ne, son sa nake yi. Sai a kawo maka kyauta, gara basa, ka kwashe kayan ka kawai. Kaga ashe taimakon da kai zai zama dalili na samun alherin ka watakila. In ma ba a baka ita ba, ka samu lada a wajen Allah. Shikenan sai Allah ya ce faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Sai ga ɗaya daga cikin yaran nan 'yan mata guda biyu ta taho daga gida. Bayan ta kai wannan ruwa, ashe sun ba wa babansu labari. Kaji kaji abin da muka gamu da shi, amma wani mutum ne ya taimaka mana. Uban ya ce ku je ku kira min shi. Sai ga ta ta zo, tamshi ala istihya, tana tafiya akan kunya. Wannan kuma abin da yake nuna mana, malam, ya kamata 'yan matanmu idan sun fito wajen gari suna tafiya ko a cikin gari a gansu da kunya. Ya kamata a samu bambanci tsakanin matan musulmi da matan arna. Matanmu ya kamata ku saka hijabi, matanmu ya kamata ku saka niƙabi, matanmu ya kamata ku daina tsiraici. 'Yan mata, ku daina bayyana tsiraicinku. Duk tsiyarki, duk abin da zaki yi, miji ɗaya zaki aura. Abin da na mutum ɗaya ne, me amfanin a zo a bayyana shi duniya kowa ya gani? Mutum ɗaya ne zai aura. Namiji ne yake sakata ya wala, ya darje, ya shigo da ɗaya, in ba a yi abin nan ba ya daɗa ƙaro guda ɗaya, in ya ga yaya ne ya daɗa shigo da ƙaro ɗaya, in ya ga yaya ne ya daɗa kifewa da guda ɗaya, sai ka guda huɗu. Fankihu Qur'ani ma taba lakum minan nisa'i. Mata ba sa son wannan aya. Masana wa thulatha wa ruba'a. Guda biyu za ka fara, biyu fa ba guda ɗaya ba, kai tuzuru biyu, ka nemo biyu lafiyayyu.
A ɗaura auren wata da safe, wata kuma bayan azahar a ɗaura. Ta safen ita ce uwar gida, ta biyun ita ce amarya. Kaji tun da ina magana a ƙara aure shine yake ɗaukan hoto na ko? Zai je ya kai mata kenan. Kai bayani a makarantar Islamiyya, sai wata mata yake cewa, "Eh, ai duka ma dai wannan ayar ma da ake faɗa, amma dai wallahi tallahi ko matan hurul ainin ne, wallahi mu ne a gaba da su. Akwai wata matar aljanna da ta fi mu daraja." Na ce ki ba hankali dai, kar dai ki zagi matan hurul ainin ba. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. Zo, babanmu yana kiranka dan ya maka sakayyar abin da ka zo kai mana aikin shayar da mu ruwa da kai. To, ya ce mu je. Suka kama hanya suka tafi. Abin mamaki malam, masu tarihi suna faɗa lokacin da za su tafi, shi Annabi Musa bai san gidan ba. Ita yarinya za ta tafi, sai ce to bari in wuce gaba. In na wuce gaba sai ki rinka nuna mun hanya. To ya za a ta nuna masa hanya? Saboda bai zai ganta ba, tare ta ya ganta ba. Ba kai ba ne yanzu kake zama ka wanke rigar ka zauna bakin titi kana kallon 'ya'yan mutane. Ka san ya aka yi? Ya ce ta ci gaba. Zai wuce gaba. Zai ɗauki, wato sai ta ɗauki dutse, duwatsu a hannu. Idan ya zo hanya guda biyu sun rabu, sai ta ɗauki wannan dutsen sai ta jefa ɓangaren, tana nufin ka bi can. Idan an zo hanya za ta rabu, sai ta ɗauki dutse sai ta jefa, tana abin haka annabi ya tafi. Kar ma ya sa ta a gaba don kada ya ga matar da ba tasa ba. Ina wanda zai zo ya ɗauki wayarsa yana browsing, yana ɗebo hoton 'yan mata yana kallo? Ka shirya ranar da za ka ba da jawabi, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Ina mai zama a bakin titi yana kallon 'yan mata? Duk yarinyar da ka ganta, ko ƙafarta, ko cinyarta, ko ƙirjinta, ko bayanta, na rantse maka da Allah guda ɗaya sai Allah ya tambaye ka. Kuma ko a cikin ɗakin ka ne, a cikin bargo ka buɗe wayarka kake kallo, sai Allah ya tambaye ka. Mutane malam sun ɗauki wayoyi suna fasadi da barna a ciki. Mutum ya shiga mayafi, ya buɗe blue film, yana kallon film, yana kallon wasan kwaikwayo, yana kallon drama, yana kallon balagaggun 'yan mata suna kaɗa ƙirjinsu, suna kaɗa gadon bayansu. Saufa tus'alun, sai Allah ya tambaye ku. Addini ba wasa ba ne. Daga ƙarshe dai uban nan ya ce masa, to inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani samaniya hijaj, fa in atmamta ashran fa min indik, wa ma uridu an ashuqqa alayka, satajiduni insha Allah min as-salihin. Qala dhalika bayni wa baynak, ayyama al-ajalaini qadaytu fala udwana alayya, wallahu ala ma naqulu wakil. Ina so in aura maka ɗaya daga cikin yaran nan guda biyu wanda ka ba su ruwa. Kaga amfanin aikin alheri ko? Amma fa sadakin yana da ɗan wahala. Ya ce za ka yi min aiki shekara 8. Kai, shekara 8 za ka mun bauta a gidana, faskare, noma, ayyuka. In ma ka cika min shekara na 10 to ka kyauta. Malam kaji, malam da fa an yi sadaki mai shegen tsada. Yanzu ne kuka samu mata a banza. Kana zage-zage ma za ka zare 'yan kuɗinka ka bayar ka ce a je a kai. Malam, sai da Annabi Musa ya shekara 10 yana bauta wa wannan dattijan a gidansa akan mace ɗaya da za a bashi malam. Yar da yau aka baka kake taka ta a ƙasa, kake zubar da ita a ƙasa. Wata mata ma ni ta bugo min waya ta ce, "Malam, ni fa ya gama da ni." Na ce, "Me ya faru?" Ta ce an ɗaura aure a matsayin bashi. Na ce, "Kina ina?" Ta ce wallahi tallahi cewa zai biya. Muka dawo muna soyayya, ɗa ɗaya bai biya ba, ɗa na biyu bai biya ba, na uku bai biya ba, har ɗa biyar. Yanzu malam taƙaice maka da ya ma sallame ni, ya kore ni, aure ya mutu, kuma bai biya sadaki ba. Malam Bahaushe, malam Bafulatani yana da wahalar sha'ani. Ala ayi hal, ana ta nuna mun lokaci yayi, bari in nemi gurin tsayawa. Umar ibn Khattab ya naɗa Sa'ad bin Abi Waqqas gwamna a Kufa. Gwamna a me? A Kufa. Umar ibn Khattab, Sa'ad ibn Abi Waqqas. Umar shi shugaban ƙasa, Sa'ad ibn Abi Waqqas gwamna a Kufa. Su mutane marasa kirki, kamar yadda ka san daman ɗabi'ar mutane ne zagin shugabanni.
Suka yi ta zagin Sa'ad bin Abi Waqqas, suka yi ta faɗan magana a kansa, suka ce ai baya adalci, in ya zo rabo yana cin kuɗin mutane, yana kaza yana kaza. A nan gurin abin da nake so na kira ga shugabanninmu, ba wani mutum da zai shugabanci mutane ba ba a zage shi ba, wallahi bai isa ba. In dai za ka yi shugabanci wai ba za a zage ka ba, wallahi tallahi ka koma gefe. Kuma ko liman ne wallahi sai an zage ka, dan ko sallah ka zo ka tsananta ka yi mai tsawo, wani zai zo ya ce Allah ya isa. Kuma wallahi tallahi idan cutarsa kai sai Allah ya kama ka. A ƙwarai kuwa, kaga dai liman ne, kaga dai ba biyansa ake ba. Ba man zallazi yanju minan nasi salima. Mu'az dan Jabal yana da masallaci a gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, a yana sallah tare da manzan Allah sallar isha'i, yana kuma da masallaci a unguwarsa, shine liman, sai ya tsaya ya sallar isha'i tare da manzan Allah sallallahu alaihi sallama. Sannan mutanen unguwarsa suna jiransa ya zo ya musu limancin sallar isha'i. Idan Mu'azu dan Jabal ya zo sai ɗauko suratul Baqara ya ta zubawa, ya ta zubawa, ya ta zubawa. Ka san sahabbai akwai Qur'ani. Wani daga ciki ga kai shi fa bai zai iya ba, ana cikin sallah yanke ya ce wallahi ba zan karisa ba. Bai tsaya ko ina ba, ya yi wuf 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 kawai ya ƙara sallarsa. Ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, kaga abin da Mu'azu yake mana, mu zo mu zauna muna jiran sa ya zo ya sallah a wajenka, ba mu ce shi yana sallar isha'i guda biyu ba, sannan ya zo ya tsananta mana. Manzon Allah ran sai ɓaci, kaga fa liman ne fa. Ya kira shi ya ce afattanun anta ya Mu'az, kai fitinan mutane kake ya kai Mu'azu. A wata riwaya ce ya Mu'azu, zaka kora mun mutane su daina zuwa masallaci sallah? Daga yau in za ka karanta musu sallah, ka rinka karanta musu alam nashara, ka rinka karanta musu iza zulzilatil ardu, ka rinka karanta musu watini wa zaitun. Malam kaga liman ne shi, amma sai da wani ya je ya bata shi. To shi ma wannan Sa'ad ibn Abi Waqqas suka je suka kai karar sa wajen Umar ibn Khattab, baya yin daidai, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Umar ya kira shi ya ce ka ji abin da mutanenka suke faɗa, ina ganin zan cire ka kawai saboda kada fitina ta zo ta faru, kuma ina jin tsoron gaskiya kar su yi maka ta'addanci. Ya cire shi. A wata riwaya aka ce Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce, Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce to zan yi addu'a, duk wanda ya zo min sharri a wajen khalifa Allah ya kama shi. Ya daga hannu ya ce ya Allah, duk wanda ya zo yi min sharri yayi kaza yayi kaza yayi kaza, Allah ka jarrabe shi da nisan kwana kai ya mutu, kuma ka fitine shi a rayuwar shi. Shi kuma kun ga Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin mutanen da in sun daga hannu sun yi addu'a Allah yana karɓan addu'arsu. Ka rubuta a cikin mujabud dawa a cikin sahabbai, Sa'ad bin Abi Waqqas da ya daga hannu ya roki Allah, shi garanti Allah ya bashi. Mala ashe ƙarya aka masa. Ashe akwai masu zuwa suna yi wa shugaba ƙarya, su yi masa ƙage, ba haka ba ne, su ƙirƙira su faɗa. Wannan ya faru tun a da, kuma yanzu ma ba zai daina faruwa ba. Wannan mutumin da ya zo masa wannan sharrin, kamar yadda ake faɗa a riwaya, Allah ya jarrabe shi da nisan kwana, ya tsufa, ya tsufa, ya tsufa. Giransa wannan, gashin giransa wannan ya yi fari har naman gashin giran ya zo ya lulluɓe idon. Ba fa makancewa i ba, amma gashin wato naman kan giran ne ya sauko ƙasa ya rufe idon, dole ya zama makafan dole. Idan zai yi tafiya sai dai sa hannu guda biyu haka, yi haka yana tafiya. Mutane in sun gan shi suna guduwa. Sannan Allah ya jarrabe shi, duk inda ya ga ya mace sai ya bi ta yana kama ta yana rungumanta. Da haka duk layin da ya bi, ‘yan mata in sun gan shi sai gudu gudu gudu. Sai ya ce ku tsaya, ku tsaya, rajulun maftunun asabatu da'watu sa'adin. Ni mutum ne da na fada cikin fitina, addu'ar Sa'ad ne ta kama ni. A nan gurin abin da nake so ku sani cewa Umar ibn Khattab sai ya cire shi. Bayan ya cire shi, lokacin da ya zo zai mutu, sai ya ayyana mutane guda shida. Ya ce idan Allah ya ɗauki raina, a cikin waɗannan mutane guda shida ku zaɓi waye halifa da zai zama halifa bayana. Daman daga Umar ba sai Usman ba. To lokacin da Umar ya rasu, zai rasu, sai ya yi shura. To wannan shine muke da shi a musulunci, shura muke da shi, ba demokaradiyya ba. Idan shugaba ya zo sai ya samu mutane guda 20, guda 10, guda kaza, sai a ce a cikin waɗannan ko dai ku fidda wani, ku duba wanda ya cancanta ku zaɓe shi ya zama shugaba, ko mutane ku yi biyayya. Wannan shine tsarin musulunci a zaɓen shugaba. Kaga akwai dattako a musulunci.
Daga cikinsu sai ya ainihin wato saka Sa'ad ibn Abi Waqqas. Me yasa ya sa shi? Yace ina jin tsoron kada mutane su ce na cire shi ne daga mulkin Kufa, gwamnan Kufa, don su ce bai da adalci, ba mutumin kirki ba ne, ko bai cancanta ba. Ya kore abin da mutane za su yi mana mummunan zato a kan shi. Yace idan har Allah ya sa kuka zaɓi Sa'ad ya zama wakili a bayana, ya zama shine halifa, to wannan ya cancanta ya yi. Idan kuma duk wanda aka in ba shi ba ne, in ba Sa'ad ɗin nan ba ne ba, duk wanda ya ci aka ba shi shugabancin nan a ciki, to ya nemi taimako da Sa'ad ibn Abi Waqqas. Yace fa inni lam a'zilhu an ajzin wala khiyana, ni ban cire shi a mulki a gwamna a Kufa ba dan ya gaza ko ha'inci ba, a'a, saboda gudun fitina na cire shi. Rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito hadisin. Abin da ya dame ni a nan gurin shine, kaga dole ne mutum ya zama mai amana a cikin shugabancin da aka bashi. Ya ku shugabanni da Allah ya ɗora hakkin mutane a hannunku, a ko ina kuke a duniya, ku zama masu taimakawa mutane. Kar ku bar mutane cikin yunwa, kar ku bar mutane cikin talauci, kar ku bar mutane cikin rashin aikin yi. Ya ku sarakuna da Allah ya ɗora hakkin mutane a hannunku, ku tsaya ku yi aiki da gaske, ku yi sarauta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah baya sa a shamaki tsakaninsa da talakawan shi. Yace duk wanda ya shugabanci a cikin ku ya sanya wani shamaki tsakanin ni da shi, ko ya sanya shamaki tsakanin shi da talakan shi, Allah sai ya sanya masa shamaki tsakaninsa da shi a ranar tashin alkiyama, ba zai samu rahamar Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Yan uwana, a taƙaice abin da yasa ne wannan lacca dan ba mu shawara a matsayin mu na musulmi, duk wanda Allah ya ɗora masa wani nauyi, ya ƙoƙari ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Idan mutum yana neman albarka a rayuwarsa, ya yi ƙoƙari ya riƙe amana. Kuma duk abin da za ka yi, kar ka ci amanan wani. Zaman lafiya, Allah ya raba ku da 'yan ta'adda da ta'addanci, Allah ya raba ku da tashin hankali, ya inganta muku kasuwancin ku, ya inganta muku noman ku. Barin dakata, wataƙila ko akwai tambayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.